Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na 8. Ke dai Lantana kawai ki bari. A kunnen Zara suka faɗi komai, yasa ta ce, "Mama, bari na je banɗaki na dawo." Mama bata ce komai ba saboda bata ji me suka ce ba. Zara na fita ta banka musu wani banzan kallo mai ɗauke da ƙasƙanci da tsana kafin ta ja wani tsaki. Daɗinta ma a gidan aka zo aka same ta. Matar da ɗazu aka kira da Lantana ce ta zaro ido, ganin yarinya ƙarama na mata rashin kunya. A fusace ta yau kan Zara babu shiri ta goce. Wani ice ta gani a gefenta, ta yi saurin rarumar shi. Lantana bata haƙura ba ta ƙara biyo Zara, ai kuwa bata yi aune ba ta ji ice a bayanta. Ƙarar da ta yi ne ya sa mama da sauran 'yan kawo amarya fitowa. Tunda ta jinka mata iccen, ta ja gefe tana sauke numfashi. Lantana kuwa zubewa ƙasa ta yi tsabar azabar da bayanta yake yi. A hankali mama ta tako saboda ta taimaka wa Lantana. Hannu ta miƙa mata, cike da ƙuluwa ta doke hannun mama ta miƙe. Still ta ƙara yin kan Zara a fusace. Yau mai hana ni cin buran uban yarinyar nan shi ma sai na ci ubansa. Babu alamar tsoro a tattare da ita, sai karkaɗa jiki take. A hanzarce mama ta taho za ta ja hannun Zara. Ɗaya daga cikin 'yan kawo amarya kuwa ta bangaje mama. Abu ƙarami dai ya dawo babba, don kuwa Zara janye mama ta yi zuwa ɗakinta. Jawo ƙofar ta yi ta fito ta fara bubbuga musu iccen nan. An ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, amma wannan karon na ga ikon Allah. Hayaniyar da ta kaurace ga kuma ihun matan ya jawo hankalin 'yan unguwar. Tuni gidan ya cika ana ta tambayar ba'asi. Da ƙyar Ammi ta lallashi Zara suka wuce ɗakin Ammi. Labarin ya matuƙar ɓata ran Ammi, saboda haka ta ja hannayensu su duka biyun suka bar gidan. Dare na yi aka kawo amarya tare da ƙawayenta, wanda shigar su kaɗai kaga 'yan jagaliya. Guda ce kawai ke tashi, sai uban habaici da ake zabgawa, wanda wacce suke yi wa bata ma san suna yi ba. Dama tuntuni labari ya isa kunnen Saudatu Kwalba, shi yasa ta tattaro duk ƙawayenta da niyyar sai sun ci uban uwar da kuma 'yar. Sai dai babu yadda za su yi, takaici ya cika su ganin babu kowa a ɗakin. Kenan har sun gudu? Ai kuwa dabara ta zo wa anti amarya kan in ango ya shigo ta haɗa shi da matar. Ai kuwa ta samu nasarar hakan, ran kawu ba ƙaramin ɓaci ya yi ba. Za su dawo gidan su same ni ai. Su kawu an ci amarci an gaji da amarci. Kwana biyu su mama ba su dawo ba, nan fa kawu ya sha jinin jikinsa. Fata na Allah ya sa dai ba aikin da na yi ba ne ya ɓaci, idan kuwa haka ne to akwai matsala. Kai, ba zai yiwu ba. Ina, Madina wallahi ba zan bar ki ba. Dole mu rayu tare, kuma dole ki yi rayuwar ƙasƙanci. Yanzu dai ina da zaɓi ɗaya ne, dole na fita ko ina na zaga saboda na nemo su. Idan suka tafi fa komai ya lalace, duk burin da na ci za su ruguje. Zan nemo ku duk inda kuka je ne. Ɓangaren Yaya Ishak kuwa ya keta hazo tare da kewar ƙanwar shi. Wasa-wasa, sai da su mama suka shafe sati guda a gidan Ammi tukunna suka haɗo domin dawowa. Ammi ta bawa mama kayayyakin sakawa nata, na Badi'a kuma ta bawa Zara. Zuciyarsu wasai suka dawo abunsu. Lokacin da suka dawo Saudatu Kwalba na zaune akan shimfiɗar tabarmar da ta yi. Gefenta kuma ƙawarta ce Asabe Bala'i sai hira suke yi. Ɗauke da sallama su Zara suka shiga. Asabe ce ta ɗago tare da mamakin da ke bayyane akan fuskarta, sai kuma ta saukar da kanta ƙasa. Ƙasa ƙasa gudun kada baƙin su ji ta, ta ce, "Ke Kwalba, waɗannan su waye? Ina kuwa zan san su waye?" Ta juyo wurin su mama. Ganin sun tunƙari ɗakin kishiyar ya sa ta miƙe zuwa wajensu, cike da hatsabibancinta irin na 'yan iskan matan bariki ta wani riƙe kunkumi. Baiwar Allah, uban me za ki yi kin shigo gidan mijina ba izini kin doshi ɗaki kuma? Murmushi mama ta cilla mata, wanda ya sa zuciyar ta ƙara tafasa. Kut, ina miki magana? To don ubanki jawo hannun ‘yarku mai zubin aljanun nan ki fita min gida. A'a, shi mai gidan bai faɗa miki cewa mata biyu gare shi ba? Amsar da mama ta bata ne ya tabbatar mata da cewa ita ce Madina matar Idrisu. Lokaci ɗaya ta shiga ruɗu. Mama kuwa ta ciro ki ta buɗe, suka shige ita da Zara. Mamaki ya matuƙar kama Saudatu har sai da Asabe ta zo ta ja ta suka wuce ɗaki.
Kan bala'i, amma Idrisu ya raina ni, irin wannan yaudara haka? Wai me ya faru ne? Ke da kike gani wannan tsuleliyar matar da kika gani da yarinya mai shegen kyau kamar ɗiyar mayu, matarsa ce fa. Shaye da mamaki Asabe ke kallon ƙawarta. Lallai in dai haka ne to ba mu ga ta zama ba. Ai kuwa, yanzu me abun yi? Rabu da ita kawai, zan ba ta shekara 2 zuwa 3 ta sarara, sannan na aika ta lahira shi kenan, diyarta kuma ta zama jakata. Amma Kwalba, ba kya tunanin a samu matsala kafin lokacin da kika bata? A'a bala'i, ba a so a fahimci komai game da mutuwarta. Yanzu haka zan aika a kawo min Bibalo ta dawo wajena da zama, ko don saboda cikar burina. Idan Bibalo ta dawo nan kin ga ai sa'ar yarinyar ce, zan sa take cin zalinta kuma na hana a yi magana har baƙin ciki ya kama uwar. Daga ƙarshe cikin shekaru 3 da na ɗebar mata, ciwon damuwa ya yi mata mummunan kamu, sai na sa boka bule-bule ya ƙara samin ita. Daga nan kuma ɗiyar tata ta zama tawa, sai yadda na yi. Dariya suka kwashe da ita suna tafa hannu. Kai ƙawata, baki da dama, ƙwaƙwalwarki tana mugun ja. Ke dai ki bari, ko kin manta sunana ne Kwalba? Ha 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 ha, haka ne fa, shi yasa nake daɗa ƙaunarki. Ɓangaren mama kuwa suna shiga ta ƙara kaɗe ɗakinta, ta gyara zaman kayan abincinsu da kyau. Sai lokacin ta tuna da yau Ishak ya tafi, addu'a da fatan alkhairi ta yi ta jera masa, daga nan suka yi zamansu a ɗakin. Zara, jin mama ta ambaci sunanta ya sa gabanta faɗuwa, don ta san in ta yi mata irin kiran nan to abun is serious. Na'am mamata, kina ji na ko? Eh mama, ina jin ki. Ko da wasa, ban amince ki yi wa matar kawunki tsiwa ba. Kin ga idan kika yi mata, za ki jawo mana kawunki ne shiga rayuwarmu. Don Allah Zara ki mata biyayya, kin ji? Cikin sanyin jiki ta ce, to mama, na ji, amma wallahi idan ta shiga harkata ba zan ƙyale ta ba. Zara kenan, ba za ki taɓa sauyawa ba, ba ki tunanin gaba ne kam? Yanzu in aka ce ba na nan rai ya yi halinsa, gashi kuma baki da kowa a duniyar nan fa. Su ɗin dai su ne dolenki a lokacin, kuma baki da wanda suka fi su. Ya kamata zuwa yanzu a ce kin yi koyi da halina. Habba mama, Allah ma ya sawwaƙe, ni zan riga ki mutuwa ma. Kuma mama ai ko kin mutu akwai ahalinki, shi yasa nake cewa ni ki haɗa ni da su, ko da a ce ke ba za ki je gare su ba. Lokaci ɗaya yanayin mama ya sauya, abin da take ji a ƙirjinta Allah kaɗai ya sani. Hawaye ne kawai ke zubowa daga idonta, nan hankalin Zara ya tashi, don ko kaɗan ba ta son ɓacin ran mama. Mama, mamata, don Allah ki yi haƙuri, ni na yi miki laifi ko? Jijjiga kai ta yi, don a halin yanzu ko kaɗan ba za ta iya magana ba. Shi kenan ki yi haƙuri, ba zan ƙara tambayar ki ahalinki ba, tunda na fahimci ba kya so. Ki yi shiru haka don Allah. Ta ƙarasa ita ma hawaye na zuba daga idanuwanta, yayin da take gogewa mama nata hawayen. Da ƙyar mama ta yi shiru, sannan ta kamo hannun Zara ta ƙanƙame cikin nata, tamkar za a ƙwace mata ita. Ɗiyata Zara, ba wai ba na so ki san ahalina ba ne, sai dai kawai in an yi maganar ina shiga wani yanayi. Kada ki damu, wata rana da yardar Allah za ki gansu har ki rayu da su. Shi kenan mamata na kaina, na daina, ba zan ƙara tambayar ki ba. To yi murmushi mu ga. Ta faɗa tana lakuce kumatun mama. Nan da nan kuwa suka ware suka ci gaba da hidimarsu. Wajen azahar Ammi ta aiko Badi'a da basket ɗin abinci ta kawo wa mama. Sun daɗe suna hira da ƙawarta ta kafin ta tafi. Suka ci abincinsu kafin su fitar da kayan masar mama su ƙara tsaftace su. Da yamma mama ta wuce kasuwa wurin kasuwancinta. Alhamdulillah yau kam da wuri ta gama har aka zo ana neman masa. Da taimakon Lawal suka dawo. Bayan ta sallame shi ya tafi. Duk abin da yake faruwa akan idon amaryar kawu. Jira kawai take mai gidan ya dawo ta zuba mishi ya sha. Ana yin sallah sai ga Badi'a da basket ɗin abinci. Mama ta amsa ta yi godiya sannan ta bata wancan na ranan because it is already washed. Badi'a na shirin fita ta ji an riƙe kafaɗarta. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji.
Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.